Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kiran masu ruwa da tsaki ko inda Allah ya arawa ta dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Kusan yau Asabar, yau Lahadi, kusan a ce kwana 8 da gama rikita-rikitar zaɓen cike gurbi da aka yi a mazaɓar Bakura. To sai dai bayan kammala zaɓen a cece kuce tsakanin jam'iyyar PDP da APC ya ƙi ya ƙare, musamman bayan kammala zaɓen da aka bayyana bai kammala ba. Tsohon gwamna Abdulaziz Yari, kowa ya saurari kakkausan kalaman da ya yi, inda ya zargi jam'iyya mai ci a jihar Zamfara da wasu ɗaiɗaikun magoya bayanta da haddasa ta da zaune tsaye da kuma hana a kammala zaɓe, wanda ya tir da Allah wadai da cewa jam'iyyar PDP ta hango da rashin nasara, shi yasa ta haddasa tashin hankali a wasu runhuna, aka musguna wa magoya bayan jam'iyyar APC da wanda suka hito jefa ƙuri'a. Ya ma zargi shugaban jam'iyyar PDP kacokan da Sanata Lawal Dan Iya, wato DG campaign na shi Tukur, da sata akwatunan zaɓe a wasu runhuna irin Yar Geda da Birnin Tudu. Ya kuma zargi cewa an yi safarar 'yan ta'adda sama ga 3,000 da makamai wanda suka tada wa al'ummar Bakura da hankali. Ya ma ce sun saye jami'an tsaro, jam'iyyar PDP suna kallo ana abin da ake yi, jami'an tsaro sun kasa yin komai. Ya bayyana zaɓen da aka yi Bakura kacokan a matsayin sakarci. Yau mun samu karɓar bakuncin ɗaya daga cikin jigon jam'iyyar PDP, kwamishinan ma'aikatar lamuran tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara, Abubakar Justice Dauran, a nan ɗakin domin tattauna wannan maudu'in da kuma ƙoƙarin yin bayani domin hidda matsayin jam'iyyar PDP akan waɗannan zarge-zarge da tsohon gwamna da magoya bayan jam'iyyar APC suka yi wa jam'iyyar PDP. Allah taimake ka, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin a shirinmu na Tire-Tire.
Assalamu alaikum.
Ka saurari jawaban tsohon gwamna bayan an yi zaɓen da aka yi declaring inconclusive, ya jawaban shi suka zo maka?
To alhamdulillah. Alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
To duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala da ya gwada mana wanga lokaci. Domin mu mun san cewa wannan lokacin zai zo wanda shi tsohon gwamna zai yi kuwa, Zai kata.
Kuwa.
Kuma alhamdulillah da haka ta faru. Mu don mun zauna tare da shi, mun san wa Abdulaziz Yari tun ina Sokoto.
Na'am.
Tun kafin ya zama duk abin da zai zama, domin shi arziki na Allah ne, kuma Allah shi ka arzika ta bayansa ko ta wannan hanya. Muna tare da shi har Allah ya kawo shi, har ya zama sakatare, har ya zama party chairman, har Allah ya sa shi ne dan takarar gwamna. Kuma duk ga lokacin mu muna tare da su, kar ta san karci. Kuma mu muna da hannu da mun ka dora shi Allah ya zama gwamnan jihar Zamfara. Mu mun yi ruwa da tsaki, domin ni ina ɗaya daga cikin wanda an kai shari'a akan Abdulaziz Yari tun daga kotun Gusau har aka kai Supreme Court, da suna na aka yanta bisa ɗakin da mun kai mai zama gwamna. To da haka ba abu da za su gaya mana. Duk wani ma da tauna tare da Abdulaziz Yari daga baya suka shigo, daga baya suka zo, kuma da suka zo daga baya su ne suka nuna ma cewa sauran mutane ba kowa ba ne. Ko ba haka ba?
Haka.
So don haka ni na san da irin wanga lokaci zai zo, sannan lokacin bai zo ba yana zuwa.
Na'am.
Wanda har kai hannu sai aza kai ga hannu yana kuka.
Wai da ya bayyana zaɓen Bakura sakarci ya kace ana kiran
Ai shi ai sakarci mu ce wai sakarci daga ciki. Kai ka canza kwamishinan 'yan sanda na zaɓe.
kam
Domin kwamishinan 'yan sanda na nan Zamfara cewa an kai yana tare da PDP, don haka aka ɗauko kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.
jihar Kano
Aka ɗauko sojoji, aka ɗauko 'yan sanda daga wasu wurare. Hatta da ADC ne sai da suka ɗauko suka zo tare da 'yan sanda.
duk da ya ba aiki nan.
Duk da yake ba tare suka da su ba, yana can wani ofis daban, amma sai da aka ta illegally ma suka zo ba gaba ɗaya. Da haka mu shirin ma muke da ADC mun rubuta kuma za mu aika ma IG bisa a ta'asar da sun ka aikata mutane.
Na.
Mu gani shin officially ya zo koko dai haka ɗai ya taho dan ɗaya ya zo ta da hankalin zaɓen jihar Zamfara.
Allah ya taimake ka, mun haɗu da kai Bakura lokacin da AIG na Zone 10 yake, na ga kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka zo kuka bashi kakkausan warning na kada a bari saboda an kashe muku magoya baya a cikin garin Bakura, kuma a lokacin sun yi gangami za su yi taro. AIG ya yi bayani na cewa an ɗage taro, amma kwatsam tsohon gwamna da magoya bayan shi sun shiga Bakura duk da wannan umarni. Kuma bayan an yi an gama sun zargi ku kuka jawo kashe-kashe da ƙone dukiya al'umma. Wai mi a gaskiya abin da ya faru?
Wai irin abin gane da an kai fatahun Gusau, an ka hana shigowa lokacin aka hana Yarima shigowa 2011.
2011.
To irin shi ne suka yi amfani da wannan dama ɗin.
Okay.
Wanda suka gayyato 'yan sa kai ta ko'ina na garin Sokoto, na garin ko'ina da ka sani 'yan sa kai suka tattaro suka zo da su domin kawai su yi ta'addanci, su bujire mu hukuma. Ba abin da sun kai, sun karya ma doka ne kawai, amma doka kare tsare.
Sun ce wai ba ku da approval na 3 ga wata, su adda approval.
A wannan sun dai faɗi ne, wannan sun dai faɗi ne. Abin da ke so ka fahimta anan shine wallahi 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 so uku ne rantsuwa ban yi tsammanin Matawalle haka yake ba, ban yi tsammanin Matawalle adali ne ba, ban yi tsammanin Matawalle mai tsoron Allah ba ne, ban yi tsammanin Matawallen dodon nan da aka faɗi ashe ba haka ɗin ba ne, ashe bawan Allah ne Allah ya kawo Zamfarawa.
Na. Ƙwarai ku. Kana ganin in ba shi bane abin da ya faru jiya?
Wallahi tallahi ni na imani in ba shi bane lokacin su Abdulaziz Yari akwati ko ruwa bai zuwa.
Balle a jihar
Don an yi sata mun gani tare muke da su. Bidiyo bidiyo har gobe muna da bidiyo bidiyo na wanda an kai zaɓe na 2011 da yadda an kai zaɓe na 2019. Duk muna da wanga abubuwan, duk sun mance da abin da aka yi. Sun mance rashin imani ma da aka yi, ya ma Allah zai ba wanda ya rashin imani irin wannan abu. Da mutum gaskiya aikata to ina tabbatar maka da za su samu gaskiya, amma saboda rashin gaskiyar da addakwai wadda ake yi shi yasa wallahi Allah ba zai taɓa ba su nasara ba. Kuma wallahi bari in gaya maka Anas, ina tabbatar maka jihar Zamfara ta yi ta hannun su Abdulaziz.
Kai ma kayan wanga ikirarin.
Ni na tabbatar maka da wannan, jihar Zamfara ta yi ta hannun su Abdulaziz.
To amma su sun ce in dai za ku yi, za ku ɗauke gaba ɗaya jihar Zamfara duk wani mai iko da kuɗin Zamfara biliyan 1.5 ku kai Bakura ku ba su gap na ƙuri'a 2,000 kawai kamin a yi supplementary election. To su sun tabbata APC tana da ground a
Ai abin da na ce maka mu adalci, adalci Matawalle. Kuma wallahi ina jinjina mai girma gwamna akan wannan adalci da ya na zaɓen Bakura wallahi. Kuma ai sun gani duk da adalcin da akwai inda muka tafi wallahi suka ce ba su taɓa ganin akwatin zaɓe ba.
sai wanga zaɓen.
Wallahi sai wanga zaɓe. Akwai da yawa wurare da an ka tai wallahi ba su taɓa ganin akwatin zaɓe ba sai wanga lokaci.
Subhanallah.
Kaga babu adalcin da ya haka nan. Mai girma gwamna ya ce INEC ta kai akwatunan zaɓe ko ina a yi zaɓe.
Wanda ya ce a bashi.
Amma da in ka duba za ka duk inda ka te za ka iska sun kawo 'yan ta'adda, sun kawo 'yan sa kai. Ko ina ka te za ka su suna kawo 'yan sa kai da kansu don sun san ta'addancin da suke kullawa. To mu mun san cewa wallahi ta'addanci bai zuwa ko ina. Don in kan lura ko rashin zaman lafiya da aka samu jihar Zamfara da lokacin da aka ce zaɓen Bakura ya kama wani dan majalisa ya mutu, wallahi ina ga maka ta'addanci ya sake dawo jihar Zamfara. Da jihar Zamfara zaune ake lafiya, mutane su je gona su yi kiwo a yi duk ana zaune lafiya.
Subhanallah.
Amma ana ce ma Bakura an samu matsalar zaɓe, wallahi tallahi sai to Bakura ɗaukar mutane akai.
Ƙwarai ku.
Amma dan ɗaya ɓata ba gwamnati suna to an kai ana ta ɗaukar mutane. Sannan akwai wasu malamai ma da aka samu an tura su cikin daji su tai su iske wasu 'yan ta'adda. Wallahi malami biyar su tai su iske wani ɗan ta'adda. Ai duk muna da addu'a abun zai taso. Saboda abubuwa ne waɗanda suke yi na rashin hankali na ganin cewa sai jihar Zamfara ta rikice za su samu nasara, domin ko banza wannan bala'in da ya shigo mu mun sani sun sani lokacin su banga bala'in ya zo. Kuma da an ɗauki mataki lokacin Abdulaziz Yari, wallahi wanga ta'addancin na rantse Allah ba jihar Zamfara ba, Kaduna da Katsina ba za su samu wanga matsala ba.
Subhanallah.
Amma saboda rashin ɗaukan mataki ga hanyoyi ga wannan lokaci tun abin bai kai ko ina ba, Amma aka ki ɗaukan mataki. Aka bari yau al'umma ga sanan jinin mutum ya zama banza, sannan su suna amfani da wannan jinin don ganin cewa shi zai sa a samu nasarori a kai ne. Don duk ba a ta'addancin ana zubar da jini kenan su ba su da nasara. Sannan in ka duba ko ga social media za a ga manganu da ake yi, yaran su ne suke sawa ana surutu an kashe ta an kashe bisu ko ga ƙarya ma.
Gani.
So don haka mu wanga abin da haka na jihar Zamfara wallahi tallahi sai ya zama tarihi. Kuma wallahi ina gama duk ɗan jam'iyyar PDP ya sani maganar tsoro wai babu ta.
Gaskiya.
Ka saba rayuwa ka kai za ka iya mutu kowane lokaci. Ka samu rayuwa ka yau yau yanzu nan yanzu nan za ka mutu. Da haka babu wani abu da a gare su bayan sai an yi ta'addanci su samu abin da suke so. So da haka mu mun zauna da su, mun yi APC nan, mun yi muƙabi a APC, mun san abin da APC take ciki, sannan mun san abin da su group gang ɗin su yake ciki. Da haka ba abin da wai za su ɓoye muna, wai zai samu mu san halin da suke ciki ba.
Na.
Yau ko taro suka yi sai mun samu labarin ga abin da suka tattauna. Da haka shi yasa duk wasu abubuwa muke karye su kama su haru. Wannan zaɓen mun san abubuwan da suka ta faruwa, mite-miten da ake ta yi, a yi je Abuja a yi mitin, a je Kaduna a yi mitin, a je Mafara a yi mitin, a je nan Gusau a yi mitin, a je Ƙaura a yi mitin. Duk wa'annan abun muna biye-biye da su na ganin cewa a sa 'yan social media ko wace ƙaramin hukuma a yi taro da 'yan social media domin su dinga nuna ɓatancin gwamnati. To su sani wa'annan matasa ne, yara ne, matasa ne. Inda ɗan abin da kai da kasace biliyoyin kuɗi baka taimake su ba lokacin da suke neman taimako, sai yanzu yara ne suna son a biya musu kuɗin ne ko waye da sauransu ga wancan lokaci ba a yi musu ba, sai yanzu ma har su dawo ce suna sai yaran nan su dinga musu rubuce-rubuce su ɓata jihar su, su ɓata jihar su.
Ba a biya. Wallahi.
Domin wannan abin da kake yi baka sani baka da yaƙini yana iya faruwa ga ɗanka, ubanka, uwarka ko wani ɗan uwanka.
Ƙwarai kuwa, ga kanka ma.
Su don haka duk wanga abin da suke sa su suna sa su ne ba don komi ba, don ɗan abin da suke bashi wanda da can ya kamata a ce sun taimaki wa'annan matasa domin su samu su biya WAEC, su biya NECO don su samu ci gaba kuma a biya musu kuɗaɗen makaranta.
To yanzu kai kana cikin kwamishinonin da an ka ce ana zargin EFCC ta kama da sayan ƙuri'a. So gaskiya ne an kama ka?
Ta ni da nake can Nasarawa mutum ya je can ya kama ni. Ai ina can tare da su Sani Galadi da Sani Mayanci da su ɗan mai gadi da su duk gasu nan dai wanda duk ka sani wanda duk wanda ka sani wanda a ganin cewa su an wani abu su an ka tura ga wannan rumfar, to ai EFCC sai ta je can ta kama ni.
Sani Gwamna. Duk tsohon hannun da su an haɗa ka da su.
Sannan ni bari ga maka ko ba da kalar zaɓe aka yi, ni ban ba da kalar zaɓe tsaya za ni nan wurin. Ai shi yasa ni kasa ta ga wani cewa za a yi zaɓe. Saboda na son a yi zaɓen ba wai in yi wururu ba, na son a yi zaɓen don a gani cewa ya za a yi su, ya za su yi da mu. So mu mun san zaluncin da mutanen ga suka aikata. Mun san kuɗaɗen da aka sata a jihar Zamfara. Mun san jinin da an ka zuba a jihar Zamfara. Sannan mun san duk abubuwan da suke yi na su kawo tashin hankali a jihar Zamfara. Amma muna bi ta ruwan sanyi, muna bin abin muna kashewa. So don haka babu wani abu da nake gaya maka mutanen za su gaya mana duk wani surutu da suke yi. Wallahi tallahi karta sakarci.
Yanzu dai kana so ka faɗa ma masu kallon ka Dauran bai je EFCC da sunan zaɓen Bakura ba.
To wanda EFCC ni ko police station ba a kai ni ba. Ko charge office ban tafi ba.
Wato kiran ƙarya ne.
Ballantana ai da ma su bari in gaya maka ta propaganda ta ƙarya ta ƙare ga wannan kilik ɗin.
Subhanallah.
Propaganda ta ƙarya ta ƙare ga wannan kilik ɗin. Mi abba wace mai rima. Dukan su wa adda arziki gada. Dukan su wa awwa ne.
Da shi a sanadi Allah ya sanadi.
Dukan su wa awwa ne. Sai zamanin Yarima Bakura. Da suka yi wa'annan me ba su gai akan Yarima ba. Sannan wani gata ne Yarima bai ma wa'annan mutane ba.
Wallahi.
Amma suka dawo suka ci amana Yarima suka zo shi a Yarima suka yi ɓaci ga yanzu. Sannan ai kowa an Matawalle sun san shi.
Ƙwarai.
Sannan shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya san wa an Matawalle. So da haka duk wa'anga abubuwan da haka gani suna yi wallahi kame kame ne suke yi. Saboda mutum ya rasa mulki. Saboda rashin me aka ce ma abun lissahi ko baka da imani ba ka rasa abu ka rikice ka haukace.
Babu musibar da ta yi shi. Lissahi.
To su al'ummar jihar Zamfara sun sani ba an yi mulkin gada su tun zamanin Yarima.
An yi Mamuda ya rasu.
Mamuda ya zo ya yi, Abdulaziz ya yi shekara 4 ya dawo ya sake shekara 4. In suna da zuma sun sani, in suna da daɗi suna da ɗaci sun sani, al'ummar jihar Zamfara sun sani.
Ƙwarai ku.
Sannan wannan ni ina koyo shi ina magana akan ta'addanci. Saboda ga lokacin sun mance da al'ummar jihar Zamfara sai dai a saci kuɗi, amma an mance ta yaya za a kawo matsalar tsaro a jihar Zamfara. Wallahi, wallahi, wallahi ni nan na samu Abdulaziz Yari a Mahara kai tun nan Gusau na faɗa mai ga matsaloli da za mu ɗan bi ga lokacin abun bai na ana iya shawo kan matsalar.
Ana iya shawo kan shi.
Na tahi Mahora, ya ce in zo Mahora, ban gan shi ba sai ƙarfe 3 na dare. Da ni da mutanen da za a zo su taimaka matsalar nan a yi maza a ruhe ta. Sai ƙarfe 3 na dare. Da muka zo muka tattauna, na fara faɗa masa, ya ce sai in ya dawo da Abuja. Aka yi magana da kwamishinan 'yan sanda ga wancan lokaci har mu fara samun nasara. Daren na ya ɗauki 500,000 ce a ba mutanen ga sai ya dawo da Abuja, har da Abuja kullum ni ta wurin nan magana banza ce.
Bai baka dama Ma a yi magana.
Bai ma so ko ya gani. Sannan ka diba ga lokacin jihar Zamfara yadda ta kama da wuta, yadda za ka ji an kashe mutum 200, 100, 150, 130, 30, 40, 50, 20, Kabaro, Lingyado, Yar Galadima, Ɗan Gulbi, Kizara, Mayasa, Mashema, Kuturu, ina ne duk inda ka sani ko ina gari ƙasa ta kama kashe mutane akai.
Kizara. Ko ina.
Amma duk ga lokacin harkar siyasa akai, babu wani daga cikinsu wanda ya hito ya yi manganu ya za a yi a kawo ƙarshen matsalar tsaro.
To yanzu Allah ya
Sannan ka ba biliyan nawa Abdulaziz Yari ya zo ce ya hita akan sha'anin tsaro. Sannan biliyan nawa mai girma gwamna Matawalle ya hita akan sha'anin tsaro. Sannan duk wani ɗan jihar Zamfara ya san bai fata a koma baya wallahi.
inda an kai hito.
Duk ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara wallahi tallahi bai fata a koma inda aka fito. Su mutanen nan ba wani abu suke so ba illa ne tashi hankali da fitinu, wanda kadiba shi bar da yake wa magana.
Na. Ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne.
Har ma mun bashi yana shigowa cikin jihar Zamfara ma.
Mun yi fira da shi, ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne kuma 'yan ta'adda na cikin gwamnatin
Amma ba ɗan ta'adda ba ne, al'umma garin ma da hayar su koma ga Allah ba su manci abin da ya masu. Kowa ya san abin da ya ga zaɓe na Mada na 2019.
na 2019.
Kowa ya san ta'addancin da an kai a Mada na 2019. Sannan Abdulaziz ya to ya magana cewa wai ƙuri'a guda ta haram bai so.
Ta haram bai so.
To ni na ƙaryata wannan magana. Ni na ƙaryata ta. Don ƙuri'un haramun su ne ya hau mulki da su har ya sauka bisa gare su yake.
Kai wanga ikirari ne fa.
Sannan su ne wallahi tallahi haka ne. Wallahi ƙuri'un haramun ne. Ai mu mun kai zaɓen.
2011 da 2015 ƙwarai.
Mu mun kai zaɓen. Ba har suna cewa an ba da atahohi ba, an ba da mi. To mu atahohin da an ka ba mu lokaci ne muna raba mutane ba. Menene an kai? Kuɗaɗen da aka ba muna ba mutane, mu kuma menene an kai ga wannan lokaci? Haramun ce ta kai shi, haramun ɗin ce kuma ake nema. Kuma ana neman yadda za a samu haramun ɗin kuma ba a samu ba. Ni na ƙalubace duk wani wanda a cikinsu, dukansu wallahi na ƙalubace su. Idan za mu zo a haɗa mu duk gidan talabijin, kowa ina da abun zan faɗa mai.
Dukkaninsu.
Dukansu wallahi ina da abun zan gaya musu, gani ga su. Dukansu ina da abun da zan gaya ma kowa, har shi tsohon gwamna.
To last time na yi hira da ina ji tsohon chairman na Maradun, ya ce idan da gaske kuka yi rahoton ga na IG Abubakar, ai babu wani evidence da ya kamata, in gaskiya ne ku zo ku yi implementing rahoton. Me yasa gwamna ya zaune kan rahoton nan sama ga wata 8?
Ai shi gwamna mai adalci ne, ba kamar irinsu ba ne. Don kowa ya san mulkin da an kai. In ma ba ka rashin adalcin ba a mata yadda kai. In kana adalci to kai ba abu da za a bi ba za a ta da kai ba ne. Sai in kana rashin ba ka da ma imani, har ka rashin imani ce suke yi. Ina ga maka shi wannan da yake wannan maganganu, ai na ji hira da yayi wanda har ya taɓo malam kalaca da su an ka taimaka an kai abun nan.
Ƙwarai. An ka tsine ma PDP.
To ya manci alƙawalin da an kai da shi Abdulaziz Yari a makaɗin na cewa an yi alƙawali in ya gama ba malam kalan.
Ok, akwai wanga alƙawari.
Ai sun sani, sun manci akwai wannan alƙawalan. So da haka duk wanda ya saba alƙawali yana da damar da zai zo shi ma ya nuna ra'ayi ne. Ai ra'ayi ra'ayi ne. Mu nan ba APC mun kai ba.
Ita kun kai.
Ita mun kai, ita mun ka buga tun 99.
Tun tana ANPP.
Tun tana ANPP ba wani cikin ku wanda zai faɗa man harkar siyasar jihar Zamfara da ni an kai ta. So da haka duk abin da wani zai faɗi na wani shi wanga ai da bayan ma ya zo.
Chairman.
Yana ce yana fama da alli. Ko ba haka ba? Kuma shi da yake wannan siyasar ta wa taimaka da Maradun da nan inda ya gida ne nan kusa wa taimaka. Su wa taimaka? Ai siyasa aka ka taimaki mutum.
Ƙwarai.
To wa ka taimaka gare ta? Shi yana ma da bakin magana har ya kawo maganar malam kala. Lokacin da an ka ɗauko siyasa shi yana ina. Don haka inda bai san abin da an kai ba ya bari sai ya ji abin da ko kuma ya bincika ya an ka ɗauko ANPP, ya aka ɗauko APP, aka zo ANPP, aka zo aka faɗa APC, ya aka yi ta.
Da zaɓen 2011 wanda aka yi.
Sannan za an kai da zaɓen 2011. Mu mun ka sani, mu mun kai zaɓen 2011, mu mun ka sayar da an kai kuma muka kawo Abdulaziz Yari ya zama gwamnan jihar Zamfara. To ta hanyar musulunci aka kawo shi?
Ko Ƙur'ani ne mun ka tahi an ka buɗe, ni sun sani mun sani.
Wato an an dai maguɗa kenan.
Runhunoni A duk wallahi haramun ce duk ake magana. Duk ina ga maka magana haramun ce ake yi.
Subhanallah.
To idan gaskiya aka so a tsaya a kuma wallahi abin da yasa sun ka janye maganar zaɓen Maradun, Bakura.
Bakura.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sun san ko an yi zaɓen nan ba su ci. Sun dai kawo 'yan ta'adda, sun kawo kwamishinan 'yan sanda na Kano, an ajiye kwamishina, an ɗauko sojoji da 'yan sanda daga wurare da dama an zo da su. Saboda mu mun sani ko ga wancan lokaci yadda an kai, an ka dinga ɗauko jami'an tsaro wasu wurare ana tahowa da su. To su talakawa yanzu idonsu ya waye, sun gane menene siyasa, sun gane wane ne zai taimaki rayuwarsu, sun gane duk kalaman da Matawalle ka yi kalamai ne na yada a zauna lafiya ake yi. Wanda can da baya ba a yi ne, in ba an kashe ko ta'aziyya ba a zuwa balantana a kai tallafi. To yau Matawalle ba fata ta ya kai tallafi gidan wani ba na cewa an kashe ko an ɗauke mutane, ya za a yi a kai ƙarshen wanga masifa?
Ya za a hana?
Yanzu munan ne da muka to muna ƙoƙari muga an samu matsalolin, sai suka dawo suna cewa ai mu tare muke da barayin. Bayan mu mun san ga lokacin su suke tare da barayin, wanda Sani gwamna da kai ne ya shiga daji wurin Buharin daji ya ɗauki G3 bindiga ya rataya ma jiki ne da ita, ya nuna yana tare su. Ofis ne ake kawo bindigogi ana ajiyewa wurin nan. Duk mun san da wannan abun, sun sani ko mun sani.
So ranka daɗe, sun yi ikirarin cewa wanga sulhun da kuke, kamar hirar da ni da Aminu Jaji, ya ce wallahi Matawalle ya sani, kai da aka kwamishinan tsaro ka sani, CP ya sani, wallahi duk sulhun siyasa ne, ƙarya ce.
To ai shi
Wai domin bai yiwuwa ka ce ɗan ta'adda ya aje makami mai bindiga 500 ga misalin da ya bai ya kawo 50.
Sanin Jaji, Sanin Jaji reps ne yayi, kuma chairman na security yayi A reps.
Ƙwarai ko. Na.
To wanda ya chairman na security, wanda sojoji da 'yan sanda da kowa da SS Suna hannu nai, an ka taho Birnin Magaji an ha kashe 'yan sanda 44 ɗaya rana aka kashe su.
Suna hannun shi.
Da shi da gwamnati wanda mataki sun kai sandan ko kwandolan sun ba aiji ga wannan lokaci, shi shugaban 'yan sanda na ƙasa, balantana kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. A garin su Birnin Magaji an kashe jami'an tsaro a ɗaya rana, yana kuma shi chairman na security.
Yana
Sai dai ya kwaso motoci na security ko yoshe ya taho su biyo shi. Sannan ni ban ganin lahin a Aminu Sani Jaji in yayi magana a kanmu, domin a ni har gobe in na tuna kalamai ne lokacin da muna tare da shi.
Sadda an kai
Mu mun zauna tare da shi, sannan har gobe ni amini na ne, don ba mu maganganun banza tsakanina da shi.
Na fahimta.
Amma bisa ɗan kalamin ga da ya ɗan yanzu nika so in ɗan kawo da inda bai yi su ba ya sa ni ciki, wala babu ranar da zan sa Aminu Sani Jaji ga hirata.
Ƙwarai ko.
Amma tun da ya ɗan tsokata, to zan ɗan tsokata mai.
Sulhun na siyasa kuke yi.
Ni na san shi ya zama chairman na security, wanda ya kasance Aminu Sani Jaji yana da rawar da zai taka ga lokacin da shi da mai girma gwamna, tsohon gwamna, na akai ƙarshen matsalar tsaro na jihar Zamfara. Amma ga yanzu akwai alamun suna ruruwa abun, domin kalaman kuma da ya yi na siyasa. To shi yasa har gobe in na dibi Aminu Sani Jaji zan dibe shi da wannan kalaman. Ya san mambarin da ya hau hilin jirgi, ya san magana da ya akan Abdulaziz Yari. Sannan wannan magana tana nan ga wayata, da kuna iya sa da mun playing ɗinta nan don ya ji abin da ya faɗi ma Abdulaziz Yari, wanda mu ba mu faɗa ma Abdulaziz Yari irin wannan magana taron mu da shi.
Ta yi zahi haka ba.
Dan mu ba ta yi zahin da za mu ga mai irin wannan magana ba. Amma yau Sanin Jaji ya buɗe baki hilin jirgi ya ɓata ma tsohon gwamna suna, wannan magana shi da ya taɓa Abdulaziz Yari ba, ko ni ta ɓata mare.
Subhanallah.
Ko ni ta ɓata mare. Kuma har gobe ina tuna da dubi Abdulaziz Yari sai ina tuna ko hoto ne na gani sai na tuna da maganar Sanin Jaji. Shin Sanin Jaji dai ba ƙaramin mutum ba ne.
Ƙwarai ko.
Duk da mun san kanan mu ne a shekaru.
Amma ita ɗaukaka ta
Amma ɗaukaka ta Allah ce, Allah ya ɗaukaka shi. Amma kalamu da ya yi, ni har gobe binciken su da kai. Shin in bai da masaniya ga wani abu, shin Sani Jaji na magana ga Abdulaziz Yari? So abu tambaya ne a nan wurin. To shi yasa wani bi in sun kai maganganu sai dai mu zura musu ido. Amma mu jihar Zamfara, mu mun sani gwargwado, idan zalunci muke akan tsaro, Allah ba zai ban mu ba. Kuma mun roki Allah subhanahu ta'ala, in zalunci muka ga wagga tsaron dai da muke ƙoƙarin mu ga mun kawo, to Ubangiji Allah kada ya muna sauƙi ta rayuwa.
Kammala. Dama abin da ya ce wai sai 'yan sa kai su kawo bindiga 50 ku ba su kuɗin da za su bindiga 500. To idan aka yi wannan, to wani irin sulhu kenan?
Wallahi ba mu taɓa haka nan ba. Wallahi bari gama mu taɓa haka nan ba.
Shikenan.
Wallahi ina gama akwai mutumin da yanzu haka ya kawo bindigogi ne, ya taho da mata ne, ya ce shi wanga bala'i ya bari.
Subhanallah.
Kuma yana nan, wallahi yana nan an haɗa shi da sojoji suna aiki tare. Akwai su da dama irin haka nan wanda suna nan sun bari, wallahi suna shigowa kuma suna taimakawa.
Suna taimakon sojoji wajen
Don haka duk wanga abin da ka gani bala'i ne wanda an ka bari yayi nisa, wanda shekara nawa tun zamanin da ya hau mulki ba a wuce shekara guda ba bala'in ga ya taso.
wallahi.
Sannan aka kasa magance abin da aka ta amfani da shi ana siyasa da shi.
Ƙwarai.
To yanzu sun ga cewa mun hana har ana shiga wani wuri a yi zaɓe, ya kama da raɓa ana taya har da akwati wanda can ba a yi.
Da kuɗin nan.
To shine yanzu ha ganin cewa matsala ce gare su, don haka suke wanga cacan baki, suna wani surutu kuma suna deceiving din, wato suna abin nan din magoya bayansu wanda ba su tsaya su faɗa musu gaskiya. In rawa ta canza, in kiɗi ya canza, to kamata ya rawa ta canza ga al'ummar jihar Zamfara.
To yanzu me a gaskiya ikirarin da suke cewa sulhun na ya fele?
Kai da a jihar Zamfara in sulhu ya yi felin, su Abuja suke, Abuja suke fa.
Su da azzauna dai Abuja ɗin sun shigo.
Sannan har gobe ba mu ce daga cikinsu wanda yake da wani abu na ba da haɗin kai da za a samu sauƙi a jihar Zamfara ba, kada ya zo ya ba da ba.
Kai ya zo ya ba da.
Ƙofar mu buɗe take, amma daga cikinsu babu wani wanda ke itawa ce ga yadda za a samu sauƙi. Dan abu ne wanda can farko ba su yi shi ba, ba su damu da shi ba, ba su damu da kashe mutane ba, ba su damu da duk wanda kai dan gudun hijira a da yadda babu gudun hijira a lokacin wancan lokaci.
Wallahi babu ko ina.
Wace firamare ce abba cike ba? To su ba shi suke so ba.
Cikin kwatan nan.
Abun da suka so a rikice an yi lokacin a Gusau, a Gusau akwai dokar ta ɓaci shidda da shidda. Dan kabu kabu cikin wahala, mai sai da indomi cikin wahala, mai sai da rake cikin wahala, masu 'yan kasuwanci cikin wahala, dan ƙasa suka tafiya.
Mai ti cikin wahala.
Aka koma Zamfara da kasan Faransa, kekuna kawai za a gani cikin dare ana yawo da su.
Wallahi tallahi.
Har sun ka sauka bisa mulki a kowane dokar ta ɓaci. Sannan har an ka sauka bisa mulki akwai kasuwannin da ba su ci a jihar Zamfara.
Ƙwarai ko.
Har an ka sauka bisa mulki shinkafa ƙarfe 2 na rana ba kaminta.
Wallahi. Balle hanyar Zurmi zuwa Jega.
To yanzu mai mutum ne ma zai faɗi. Amma mu mun sani cewa akwai matsaloli can da nan, wanda kuma muna nan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu nasara yadda za mu yi ƙarfin wannan abubuwa. Mun sani akwai matsaloli, amma matsalolin nan ba su kai inda an ka hito ba. Domin inda an ka hito a ɗan rana jana'izar mutum nawa ake yi. Amma nan za ka ji ka diba mutane an ka ɗauka nan ƙauyen ganin Lingado, an ka ce an ɗauki mutum 54, sun ka buga waya, wani mutum na Kaduna ya je magana da BBC an kwashe mutane. Wallahi ko gare da an kai wannan abun ina bisa hanya zuwa Kaduna zan je Abuja. Amma sai da aka bincika gano mutum bakwai an ka ɗauka. Amma su ka yayatawa an kwashi mutane an yi menene an yi su ma BBC sun je sun ɗauki labari wanda ya kasance ba na gaskiya ba. An kira Jaggaba na DW shi ma ya faɗi ya ƙi faɗin. Su ka kiran wayoyi ɗan jarida ya ɗauka a ce gashi an kashe mutane kuma an ɗauki mutane. Wanda da can mu ba haka mun kai ba.
A ƙwarai ko.
Su da haka abin da suke so koyo shi a ce Matawalle bai yi nasara ba akan tsaro, don haka mulkin su ya yi na Matawalle, wanda ɗan jihar Zamfara wanda ya san abin da yake ya san ko ba haka ba.
Wa yanzu wani darasi muka koya ga zaɓen nan na Bakura? Mun dai ga 'yan manuniya yanzu zaɓen State Assembly ga abin da ya haddasa.
Wallahi barin gama. Kana ji?
Na.
Wallahi tallahi na ga maka mun masu adalci.
A na sani.
Allah shi kai mu 2023. In ma kurakurai ne mu mun ga kurakuran mu misali. In ma wani abu ne mun gani, kuma in Allah da duk abin da aka tsammani ba zai faru ba za mu gyara wasu abubuwa da muka ɗan gani haka. Amma su sani 2023 da suke gani, wallahi in suna predicting, in suna tunanin wani abu a kai, wallahi su aje tunaninsu. Ai kowa gidansu yake. Kowa gidansu yake.
Kowa zai koma
Inda za su sata akwatunan su je su saci akwatunan kayan lokacin su gani suna ɗauka akwatun su ko wanda za su raka akwatin a tai da shi a yi zaɓen za su gani 2023.
ga su ga mutane.
In ba su shirya ba su ma su shirya. Ai mun san cewa tun da sun ka haɗa mulki suke ta abubuwa tarurruka menene kullum wannan activities ɗin su suke, kuma muna biye da activities ɗin su, duk abubuwan da suke muna biye da su. Sun sani, sun san wa justice, sun sani wa justice, kuma na san su wallahi, kuma karta san karci, kuma na ba da rayuwata akan tafiyar Matawalle.
Na ba da rayuwata akan tafiyar PDP, na ba da rayuwata akan al'ummar jihar Zamfara. In ma zan mutu akan wannan mukami da nake da shi na tsaro, da yadda za mu zo mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawo ƙarshen wannan matsalar, wallahi tallahi mahaifiyata na ga mata haka da iyalina. Ko yaushe zan hito na aiman gafara ne dan ni na hita.
Subhanallah.
Ko yaushe zan hito gidana, wallahi buƙata uwata ke man gafara na hita, matata ke man gafara ko yayi man na hita. Wallahi haka nake. So mu mun san su, kuma mun san abin da suke yi, kuma mun san abin da suke tsarawa, kuma wallahi ba za su yi nasara ba. Insha Allahu ba za su taɓa yin nasara ba, domin sun zalunci mutanen da suke tare da su can baya, sun zalunci kuma al'ummar jihar Zamfara ba, sun zalunci kowa da ka sani da jihar Zamfara. Su don haka ta wace hanya za su ganin cewa ai ƙarfin mulki ko? To ina son su gwada wani ƙarfin mulki suke da shi yanzu. A saman ma haka ake kallon su a sama, suna su adda sama. To Matawalle adda ƙasa, Allah ya ba Matawalle ƙasa, sama kuma ta Ubangiji ce.
Ƙwarai.
Don haka muna nan muna jira muna kallo, duk da dai da mu da su ba wannan san abin da zai faru 2023 ɗin.
Zai faru zuwa 2020. Ƙwarai.
Ita ma ta Allah ce. So don haka ita siyasa wa gada gani ka bar wai bugun gaba na cewa za ka zamo ko za ka sa wancan ya zamo. Wallahi ba ka iya sa kowa ya zamo in Allah bai ce ya zama ba. Mu mun yi tsammanin za mu zaman mu ga lokacin ba gani aka yi an kware mana sutura ba.
Ko da mafarki.
To gashi Allah subhanahu ta'ala cikin ikonsa ya ɗauko wani yasa ya ce shi kuma ya mana sutura. Gashi nan muna mu wasu sutura. So da haka mu ko sai dai mu gode ma Allah. Kuma mu abin da muke so mu gane mu faɗi ko kuma yi bayani akai musamman abin da ya shafi ta jihar Zamfara.
Na'am.
Jihar Zamfara jiha ce wadda Allah ya albarkace mu da abu biyu, noman ga da kiwo. Sannan duk wanda ya sani matashi wanda ya san jihar Zamfara ya san ta da wanga albarkatun guda biyu. Na uku shine zinari. Zinarin ma ba lulluɓa an kai ga wancan lokaci an ka ta sata ta yi.
Gwamna yanzu ya buɗe abu.
Shi ko gwamna da ya zo wanga Matawalle ya taho ya nuna ma al'ummar jihar Zamfara abin nan albarkacin ƙasa akwai shi. Bai ɓoye ba. Can ko an ɓoye masu, wasu ma an anshe lasin ɗinsu, an koro su daga wurin nan, sata kayan da ake ta yi. Yanzu ma abin da sun kai wani wuri can inda aka ɗiba zinarin, abin da aka samu, an samu gwangwanayen madara da jini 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 jini.
Jini?
Wallahi tallahi, ka je, ya kamata ka je wannan wurin Sauna, ka kai ziyara wannan wurin domin a gwada maka gwangwanayen madaran da aka samu da yawa. An samu cikin rami an rufe ana tono su yanzu haka, duk da jini jini ga suna haka.
Inna lillahi wa inna.
Nan ɗaya ka a samu zinari. Billahi allazi la ilaha illa ina ga maka ga magana ka tai Sauna.
To har yau zan dawo da kai cikin hira. Aminu Jaji ya ce shi shirye yake ko kotu ya je da gwamna akan binciken gidan tsahin nan da kuka yi balulluɓa kuka rufe. Mu ya kuma maimaita wa magana cewa in shi gwamna ya rufe wa magana, shi as Aminu ba zai barta ba.
To shi Aminu shi kuma awa abin da nika so ka fahimta da shi shine ai wannan magana ma da suke ni har na ɗauke ta kamar maganar banza.
Jam'iyyar APC ba za su barta ba. So
Domin yau Aminu Sanin Jaji in wani abu zai yi wanda zai taimaki addinin musulunci, to lokacin da aka samu matsalar jeho alkur'ani cikin masai, to lokacin ya kamata ya ƙalubanci wannan gwamnatin da wannan bala'in da an kai. A musulmi wanda an na ƙwarai mai imani wanda ya san abin da yake yi, lokacin da aka samu wannan matsala ta ƙur'ani ya kamata ya kasance ya tada jijiyar waya. Amu duk suna muna cikin wannan abin, amma shi Allah subhanahu ta'ala ya san gaskiya.
Ƙwarai.
So abin da yake so gane, da zai tada jijiyar wuya ga yadda an kai mu ƙur'ani, to da na mara mashi baya, da na mara mai baya in ba da jini na da jikina da komi in mara mai baya mu yaƙi wannan bala'in.
Gaskiya.
To sai kasance Aminu Sani Jaji ba can yake ba. Kamar yadda gaya maka ban iya gaggaya mashi maganganu, amma sau da yawa na attacking ɗina. Amma da zai sake attacking ɗina, to ranar zan gaya ma Sanin Jaji magana, to ranar zai ce to lalle bai kyauta maganganun da yake a kaina ba. Akwai yaro da ya mai vice chairman, ya biyo mu ya jawo mu an mashi SSA, ya zo ya yi magana a kai, ya je gidan rediyo ya surutu. Amma saboda ni mutuncin da tsakanina da shi, wanda mutuncin nan ban son ya gabce saboda wani abu na siyasa, shi yasa ban ce ƙala ba, wanda ba ni fata.
Saboda wani abu na siyasa. To ina aka kwana maganar rugga daga ƙarshe?
Ruggan nan dai ina ji kamin ma kai responding, ita ma tana cikin warning ɗin da ya ba gwamna cewa gwamna ya sani, shi ya sani, rugga ƙarya ce, ko ya bari ko ya tona ma gwamna asiri.
To alhamdulillahi maganar
So ba mu san mi addun kula ga magana ba.
Mu yanzu abin da muke so jihar Zamfara, kuma mun ga mai girma gwamna kada ya ya siyasar da an kai baya ta raba zumunci, ta raba addinin musulunci, domin ba amfani da ilimin addini ba. Ta kai gida da gida ana gaba, in ba ka APC kana wata jam'iyya ka zama abun gaba. To wannan siyasa mu yanzu ba ita muke so mu yi Zamfara ba. Muna jihar kuwa su jiha ce ta shari'ar musulunci.
Ra'ayin siyasa ta choice, ra'ayinka kawai.
Idan ka duba waccan siyasar da aka yi 2019 ta raba kawunan addini, musamman ya shafi addini. Da yanzu ɗan APC yau inda ka ba kati ɗaura aure ba ka zuwa. Kaga abu ya taɓa addini. So ni har yanzu ina kira ga malaman jihar Zamfara da su tashi tsaye da a wa'azi na haɗa kawuna na al'umma, domin addinin mu bai ba mu bai kuma hore mu da haka ba. Amma yau idan aka gana gidan asa a ganka, to ni ina ganin wannan abin kuskure ne. Mu tsaya mu dibi, kuma wallahi tallahi sai 2019 suna kawo ga masifa. Kuma in ba a bisa ba jihar Zamfara haka za ta tsaure kuma haka za ta tafiya. An kawo musu aƙida mara kyau, kuma ko su tsakaninsu sai ka ji haka ta faru. In kana gidan wannan sai ka samu matsala da kana gidan wannan, haka siyasa ta kai, kuma haka son su bai suka son su bai da ita. So don Allah ina kira ga malaman jihar Zamfara da su tashi tsaye su jawo kan hankalin al'ummar jihar Zamfara. Siyasa dai ba hauka bace, siyasa ba hauka bace. A aje siyasa a tsaya magana addini, a bi addinin musulunci.
To wai Justice, mutane na mamaki wai ina kuka samu kuɗi na tallafin gada koyo mun ga fa'iƙa kuriya motoci da abinci da wallahi inda an ka fito da mun sha mu je zai masu ce har yanzu dai gwamnati kaya ma bashi suke ciwa Kano den, amma yanzu mun ga but sai kaga an kwashi motoci, turame, abinci.
Zumunci yana da amfani ƙwarai da gaske.
Shin kuna da wani stock ne ko kuma bashin kuke ciwa kuna rabo?
Gwamnati ce zaka ci Gwamnati ce mai adalci. Wallahi Matawalle duk abin da Allah ke mai girma gwamnati Allah ya mashi. Ko ga gida daidai ka san Allah ya mai sutura.
Ƙwarai.
To mutum ne wanda bai iya irin wannan kallon mutane cikin akuba ya zura musu ido.
Ya ƙyale su.
Don haka duk abin da kwai na gwamnati in ya ce a yi shi, to in baka shi ba kana cikin haɗari.
Subhanallah.
Ka yi shi ya zama alheri gare ka. So da haka adalci dai yasa ko yaushe wannan taimakon an hakwana wallahi sai an yi taimako.
Gaskiya koyau mun gansu kure kusan mota uku da abinci.
Duk an hakwana aka tashi, duk an hakwana aka tashi wallahi sai an kai irin wannan gudunmuwa ko ina.
To ina kuka samu kuɗin nan?
Alhamdulillahi, ai daga tsari ne na gwamnati in baka sa abin nan zalunci da son kai a cikin zuciyarka ba.
Son kai ba.
Ya zan komi ka rungume, ka zan gangame ruge, komi an ka zo sai ka da kai sai kannanka. To shi bai haka nan. Abun gwamnati na gwamnati ne, duk abun da aka kawo yana nan aji. A ba da shi kuma inda ya kamata a ba da shi. To shi haka yake al'amuransa. Da haka babu wani abu da ɓoye gwamnatinsa. Sannan maganar rugga da Sanin Jaji yake yi, alhamdulillahi, ya bari, ya bari ya ga me zai faru nan gaba.
Na. Yana wannan gwamna. To wani asiri ne zai tona?
To shi ya san shi. Abun alheri da ya kawo, kuma kowa gwamna ma dai yana son wani abu ya kai shi alheri wajen shi. Kuma abun alheri ne duk wanda ya zo wurin ne kai ka je ka ga yadda wurin ne yake.
Wallahi.
Kuma aikin na nan ana ta yi. Kuma ai bayan Allah an kai ma su ma waje su zauna. Kuma ba komai ba ne, hanyoyi ne ake tabi. Ya za a yi in aka yi haka ana samun sauƙi wa ga masifa da ake, duk shi ne ake ta tunani. To sai a kamo na, a kamo na, a duba a gani wane ne abin da za a yi wanda zai sa a samu sauƙi wannan ta'addanci da ake yi. To hanyoyi ne aka bi. Sai aka ce, to su Fulanin ga idan aka zo aka ce gidan Jaja, aka ce nan wajen Ɗan Sadau da ainihin can Maradun, aka ce a gina musu gidaje da kasuwanni da wurin kiwo da wurin nomansu da komi da komi, su dawo nan wurin su zanna.
Can Maradun. Kaga akwai control.
To ai kaga cewa an kai an yi controlling din wannan zone din.
Ƙwarai ku.
In an kai can wurin an yi controlling din wannan zone din. Duk wannan tunani ne wa ake ta yi. In aka yi wannan Ɗan Sadau an yi tunanin cewa an ka sa su nan wurin nan, su kansu za su ga cewa to an taimaka masu.
Kuma an kula da su.
To don haka su wane ne ka ta'addanci? Kaga daga nan za ka gane su wane ne suke ta'addanci wanda ba su a zauna lafiya. To wannan shine an ka zo a ƙirƙiro wannan abun wanda za a yi. Bayan haka nan kuma sai a bi ƙauyuka inda rugage rugage suke, su ma a taimaka musu da makarantai wanda yanzu haka ana gina makarantai.
Da famfunan ruwa wanda su ma za su dinga ba bisashen su ruwa. Ba komai ba ne, a kyautata musu wanda aka kyautata manoma wurin taki da wasu abubuwa makamantansu da ruwan sha da sauransu. To su ne aka yi wannan tunanin cewa idan aka yi wannan abun, to kuma ta ɓangaren tsaro za a samu sauƙi, wanda abu ne wanda can baya da shi musamman da yake chairman na tsaro bai yi shi ba, bai kuma ba da shawara ba cewa gwamnatin wadda ta shuɗe ta yi wani abu wanda zai jawo hankalin mutanen nan, duk ba a yi ba. So yanzu an ga an biyo hanyoyi ana bi, ai da Birnin Magajin ma ƙarfe 3 ba ka shiga Birnin Magaji.
Balle dajinta na sha.
Balantana dajin su irin Shamushalle da sauransu. So amma kamar na gaya maka cewa mun sani abubuwan nan, sannan yau ma duk wanda zai zo ga laihin Matawalle ga harkar ta'addanci, ai dai wannan ya zalunce shi ne.
Wallahi tunda
Ai ya koma ina aka hito grassroots da inda matsalar ta faru. Mamudu da ya mulki lahalar Mamudu ya tafi, amma da an ka zo tsohon gwamna ya hau Abdulaziz ya da wagga masifa ta taho. An ga shekara 8 ana yin tashin, wani mataki ya ɗauka matsayin shi shugaban tsaro na Abuja mai wakiltar jihar Zamfara? Wani mataki ya ɗauka mu ita jihar Zamfara? Wani yunkuri ya yi na kawo jami'an tsaro a jibge, ko da Birnin Magaji ne ya kasance ba a taɓa ɗauka kowa ba ko ba a kashe kowa ba a Birnin Magaji? Wani yunkuri ne ya yi na wannan abun? So da haka idan mutum na neman mulki, ko yaushe yana ga maka idon shirin yake gani yake, duk magana da ya ɗauko ita zai yaɓa, gani yake ita za ta yi daidai da buƙatu ne, wanda kuma ba shi ne buƙatun mutane ba. Ni abin na gani a matsayi ne wanda ya yi tare da jami'an tsaro, to ina ganin cewa kamar zai iya tahowa ko kuma ya samu mai girma gwamna, ina da shawarar zan bayar wadda ga yadda za a dan samu sauƙi. To dukansu ba mai irin wannan abu, sai dai koyaushe ya za a yi a bata ba dan ɗaya su a ce su suka iya, kuma wallahi tallahi ba su iya ba.
To daga Daga ƙarshe, wace godiya za ka yi wa al'ummar Bakura?
Wallahi ba su iya ba. Ai ni al'ummar Bakura ina tabbatar maka ni har na yan uwa na yi dangi.
Da abin da suka yi ma jam'iyyar PDP. A Bakura.
Wallahi a Bakura, a dalilin wanga abin Allah ya sada ni da zumunci da wasu waɗanda ba a kwana a yini wallahi ba su kira da tawaya ba, kuma mutanen su ma ne na APC. Allah ya ce kuma su dawo su bi mu su yi maganganu da mu, kuma in Allah ya so da Bakuran mun samu ta ido, kuma da izinin Allah bukatocin mu za su biya. Da haka al'ummar Bakura, abin da zan ce muku, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma wannan zumunci da kuka nuna ma bai girma gwamna, wallahi tallahi ina tabbatar muku ba shi ba, ni nan ne na ji daɗi, kuma na gane Kurmawa cewa ba buzayen da a cikin ku, buzaye wanda suka zo, buzaye wanda suka taso suka taho har suka suna neman mulki, dan buzaye ne suka taho suna neman mulki. To kun nuna Kurmawan gaskiya kuke wallahi, kuma kun nuna kuna da alƙawali, kuma kun nuna cewa lalle jajirtattu kuke, kuma za ku taimaki mai girma gwamna ga tahiyar nan. Kuma alhamdulillah, ta'addancin da ke shigowa guda guda wanda can kun sani ba ku da shi, sai da aka to ana neman wannan ƙuri'a, aka zo ana neman kujera ta ɗan majalisa guda, sannan bala'i ya taho Bakura yana shiga guda guda. Allah zai yaye muku ita, kuma ku sa Allah gaba. Kuma ina tabbatar muku mai girma gwamna zai taimaki yankin da na Bakura, kuma in Allah ya so da izinin Allah Bakura za ta samu ci gaba. Godiya muke ƙwarai da gare ku, Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
To me ya godiya ka ga gwamna? An ce ya ba ku 1.5 billion, gaskiya ne?
Nami.
Wasu kun ka kashe ga zaɓen Bakura, to wace godiya za ku Ga wanga zaɓen wai.
Nami? To mu dai mun san lokacin da mu dai ni dai Ni dai kwamishina nake.
Shi dai Lawali ɗaya ya ce wallahi ko miliyan 50 As campaign director. Na.
Ban gane su ba.
Kai ma ba ka biliyan ɗaya da rabi.
Ni ban ga wannan kuɗi da ake magana ba, amma su mun ji abin da suke tafiya cikin ƙauyuka cikin dare ma suka ta dinga ba da atanhohi da face mask, suna ganin cewa duk wanda suka ba face mask a nasu ne, suna ba su 'yan kuɗi. Tun cikin dare an ka ta wannan abubuwa, kuma mun ka zura musu ido, mun ka ce mu dai mu haɗu akwati, mu buƙatar mu dai a haɗu akwati, kuma haka an kai. So don haka su abin da suka yi ne suka gani sun yi, kuma sun yi can baya, suka ganin cewa kamar haka za a yi musu. To mu ƙarfin Allah za mu gwada musu.
Ba wanda ya ba
Kuma wallahi ina ga mu ƙarfin Allah ne za mu gwada daga nan har 2023 shine za mu gwada musu. Kuma su sani sun yi mulki, sun sayar da mulki yake, kuma mulkin ne ya kuce musu.
Masu kallon mu-
Kuma ina tabbatar maka taro mulkin nan, to ina Matawalle ne fa.
Kai ma ka shiga rigar Tukur har abada.
Gwamna, Ai wallahi in ga maka Matawallen nan da ka sani, dan abin da muka gani alheri ne ya zo mana jihar Zamfara, ba za mu ki shi ba, ba za mu guje shi ba, kuma za mu tsaya mu ba da rayuwar mu akan Matawalle wallahi. Har gobe muna kan wannan abu.
Masu kallon mu, a nan za mu je akala wannan tattauna da kwamishinan ma'aikatar lamuran tsaro da cikin gida, Abubakar Justice Dauran, a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan.
Wanda muka yi waiwaye a don tafiya akan yadda badakalar zaɓen mazaɓar Bakura ya kasance. Kwamishina, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan domin al'umma su saurare ka.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
A madadin waɗanda suka rako shi, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
To, masha Allah.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.